Wani da ya mana rumfa a ƙofar gidan, da suka jiƙe ta da fetur gaba ɗaya. To aka ta ƙyatta ashana ta ƙi kamawa. Sai wani maƙocinmu ya ji ana ta cewa yi ƙoƙari ta kama, yi ƙoƙari. Da ya leƙo ta taga yana da bene ya gansu, sai ya ƙwalla ihu. Ya ce ga wasu na cinna gidan malam wuta. Suka ji wannan suka gudu. To ɗaya gurgu ne, baya iya gudu. Sai muka gane shi. Sai ya ce ya gane wannan yaron. To sai na je Bompai sai na report. Sai aka zo aka kama shi. Aka kama su mutum uku, ya faɗi mutum uku, aka kama su, aka je aka kai su kurkuku, aka zo aka fara shari'a. Ana shari'a, ƙarshe dai na ce ni dama kawai dai a rubuta cewa su ne suka zo gidana suka yi yunƙurin ƙona ni. Duk abin da ya faru gaba su ne, kuma yanzu na gane su waye, na san su, na san wanda suka turo su. To kawai abin da nake so a rubuta, ni ba ma wata shari'a zo a sake su kawai, amma dai a san su ne. Aka rubuta. To daga nan ne Malam Jafar suka yi mitin da Malam Jafar da Malam Abdulwahab da waye suka ce kai, ya kamata ka tashi daga unguwar. To na tashi ma ina zan koma? To shine dalilin koma ta Rijiyar Lemo a 2000. Shi kuma shine koma ta Rijiyar 2000. Na koma Rijiyar Lemo. To kun ji. Kuma da aka je Rijiyar Lemon ma, to ina zan zauna? Wani ya ce to shi ga gidansa zai baya aro kafin a samu wani ga in zauna. Da shi ne na fara zama. To kaga wani bai san inda aka hau keke, yanzu ya gamu da jibga-jibgan motoci. Sai ya ga shi yasa yake so ya zama malam ko mai ƙato mota. Ya ga wannan kala yau, ya ga wannan kala gobe, ya ga wancan kala jibi. Irin waɗanda aka sha wahalar da su suka san irin wahalhalun da aka sha. To ana tafiya, wani zai shiga kasuwa, wani Allah zai masa arziki, wani zai masa kaza. To irin wannan waɗanda aka karantar da su aka sha wahala tare, suka ga irin haƙurin da aka yi, ba roƙo, ba bara, ba kwaɗayi. To wani Allah ya masa arziki sai ya fara tunawa da malaman. To shine ka ga wani ya ɓaro mota kar ya zo ya faki ya ce akara makalla, na zo ne mu gaisa. Kuna gaisa sai ya saki mukulli ya ce to sai an jima. In ce in gaya wani ya ma ce a dan Allah malam kaka gaya kowa a duniyan nan da gani sai kai. Ni na san abin da muka yi. Bisa abin ba wai shi ake nema ba, zuwa yake, tafiya ce ake ta yi. Ina za a lahira za a kawai sai ka ga wani mutuwa ma wutar ake tunani. Wata ran da aka dinga duka na a Potiskum da katako da itace da ƙusa, sai da 'yan sanda suka zo suka yi harbi. Mun je suka gayyace ni wa'azi, sai su ba su shirya ba. Aka na je ne wa'azi ne raga-raga da abubuwa iri-iri malam. Na kwashi har da su dan na kwashi mutane da yawa malam. Muka je da wuta ta yi wuta. Duk wanda muka zo da su, su ma kowa ya arce. Su ma na suka gayyace ni wa'azin suka arce. To ni kuma da zan gudu ba ma san inda zan yi ba. Ashe mu inda muke yi cikin su muke. Da gani sai wasu 'yan agaji guda uku. Kawai sai muka ji ana ai ga malam ma da ya wa'azin nan. Da kawai suka kewaye mu. Da ni da 'yan agaji na suka yi mana jina jina. Sai police suka zo suka yi harbi. Suka yi harbi, suka ji harbin police, suka harba tear gas. Saboda wani da ya tafi sai kawai tafi ya ce gashi can wani malami ya wa'azi sun zo za su kashe shi a wajen wa'azi. To sai suka taho. Da suka zo suka yi harbi, sai suka watse, sai suka ɗauke ni suka sa a mota. Ni dai daga nan ban ƙara jin ina nake ba, kawai sai na ganni akan gado da ruwa biyu uku aka sassa. Iya inda na farka ke. Ina farka na ce ina sa Aliyu Kurna, ina suwa, duk ne ta tambayi ina Abdulkadir Kazaure.
Dr. Abdulkadir Kazaure da shi da Aliyu Kurna da waye, duk wanda suka raka, an ce duk ina suke, aka ce duk dai an samu labari an gaggansu, ba wanda. Nace ba wanda aka kashe a suka ce ba wanda aka ce. To alhamdulillah. To sai muka taho. Yadda za a fito da ni ma bayan asibiti sun salame ni, suka ce to yanzu sai dai a yi wata dabara a fita da ni ta wani guri. Aka fito da ni, muka zo, ni sai in ji nan guri, ashe wani kashi ne nan guda ɗaya kare, irin waɗannan najeran nan. Malam Zangina ya ɗauke ni ya kai ni can wata unguwa wajen ina ne na ganin wajen bayan asibiti akwai wani mutum mai ɗauri wajen zagi. Eh, aka ce akwai wani maɗauri a gurin na haƙarƙari. Muka ji haka nan miƙe haka nan ciki na, ya zo ya sa bandeji bayan ya kama ƙasusuwan, ya riƙe sa bandeji, ya yi ta naɗewa, ya yi ta naɗewa, ya yi ta naɗewa, ya naɗe nan kankan ciki na ya matse. Ya ce to sai ka yi sati 2 a haka, muka ci sa'a wannan ƙashin zai koma. Irin waɗannan labaran ba munasaba ba su da shi za ku tafi ya ce alhamdulillah kawai, ka ce alhamdulillah ka shiru kawai. Haka rayuwa take. Shi yasa nake cewa jaraba da Allah ya mana biyu ce, kowace Allah ya ba mu ikon mu ci. Jarabawa talauci da wahala da kunci da tsanani, ka je neman aure ma a ce wa kai ba ma ka ci ba zai ba wannan yarsa. Yanzu wannan marhalar ta wuce, yanzu sai a taimakawa aka rama kalla dan Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wallahi ni Ahlus sunna ce, ga hijabi ga niqab. Karama kalla, wata mata ta zo gaban Annabi alaihi salatu wassalam ta ce na baka kai ni ma na ga na aiki da wannan hadisi. Ta ce ke yanzu ba hadisin da kika gani sai wannan. To kaga jaraba bi ce, jaraba da ba ka da shi da jaraba kana da shi. To kowanne wa nabluukum bishari wal khairi fitna wale na turja'un. To aka rayuwar take, ba ta da daɗi. Kawai in za ka yi abu ka yi don Allah, ka yi da ikhlasi, Allah shi ya san ina zai kai ka, ko ya ɗauki ranka, ko ya kaka gaba, ko ya tsaye da kai a can, ko ya shi ya san inda zai kai. Yanzu gashi ana tafiya wasu yanzu kamar shan Malam Jafar, ranar da ai duk kun je laccar da muka yi, wasu daga cikin ranar da muka yi lacca ta ƙarshe ran Alhamis muka yi wa, nace mu ɗaga laccar na, an ce kana Bauchi, ce aka ku ɗaga. Ya ce aka tsara laccar, na ce ni ne zan yi lacca da Dr. Nazifi, wanda zai gabatar Dr. Sani Ashir, sai kuma kai da za ka yi ta'aliki. Sai ce to kai za ka yi lacca mai yawa kaɗan jata zan iso. Ya ce to Allah malam gudun nan da kake, Malam Jafar akwai gudu, don duk tunanin da muka ta yi mota ce, saboda irin gudun da yake ya ɓaci. Wajen ƙarfe wajen 5 fa ya ce mun kuma zai taso daga Bauchi, kuma yana son ya zo ya samu lacca a gadon kaya. Ya ce Allah ka kai gudun nan da yawa. Haka aka yi, mun fara laccan nan sai an gama gabatarwa, na yi lacca da yake ni ne mai tsawo laccar, sai gashi ya iso. Ina tsakan lacca na ji ana kabbara ya iso. Ya zo ya ta'aliƙinsa, aka yi sallar isha, ya ce to gobe za a ji fashin baƙi na wannan laccar da muka yi akan mumbari, a saurare mu akan mumbari gobe za a ji ragowar bayanin da wannan laccar ta kunsa, manufofinmu. To wannan shi ana ji gobe zaɓe, jibi zaɓe, ran Alhamis ne ai, kuma ran Asabar za a yi zaɓe. Muna yin asuba, kuma ne asuba mafiya ba na koma gida da, amma ranar muna yin sallah asuba a masallaci sai na koma gida. Sai kawai na ga wani Muhammad Bello Dorayi ya bugo mu waya, ana harba harba ma ya bugo mu, ya ce malam kaga wasu shigo masallaci suna ta harba harba. Ya ce to da yadda za ku yi da ku fitar da malam daga masallaci. Sai ce ai gurinsa ma suka yi a can gaba, shi yana baya, ce a can gaba nake jin harba. To sai na fito na ɗauko mota ta na zo na sai na tsallaka wajen Kandahar, sai na je na ƙwanƙwasa masa ƙofa, ne ta buga ƙofa, da ya buɗe ce masa kaji an ce ana harbi a Ɗorayi, ya kamata mu je mu gani. Ya shiga ya shirya muka fito.
Muna fitowa, muna isowa, ashe motar da muka yi cross da ita wacce ta ɗauki Malam Jafar. Muna zuwa sai aka ce a yanzu an yi asibiti. Sai muka fito. Mun zo daidai wajen ƙofar mai ake kiranta? Ƙofar famfo, wajen transformer nan. Nan gurin. To kawai sai Dr. Sani ya bugo waya. Sai ce ai Allah ya Malam Jafar. Kuna daidai ina? Na ce muna daidai guri kaza. Ce to kawai ku juya. Ku juya kawai. Sai muka juya. To kaga haka na Albani, shi ma ni na fara isa gurin. Da daddare suka yi min waya suka ce a yanzu nan ya taso da karatun Buhari, wasu sun tare sun haɗu. Muna yin sallah su ba na ce muka kama hanya. Da ni da Huzaifa, ba ni da kai na Umar kuma da Abbati, da Abbati muka kama hanya. Muna isa duk ɗan jarida sun zo, ba kowa ma a gurin. Tambaye ni me za ku yi, na ce me ko za mu yi, mun bawa Allah. Dama kafin mu shiga hanyar mun san ana mutuwa, ana ɗauri, ana jifa, ana duka, ba abin da mu sani ba, da gangan muka shiga wannan hanyar. Shi ne. Kun ga haka ake tafiya, wasu na mutuwa, wasu na ci gaba, wasu na ɗorawa, haka za a yi ta yi fa, ba abin da za a daina. Wannan dai karantar da sunna ita ce. Yasa yanzu kun ga abubuwa ya canza. Yanzu maimakon da akwai unguwannin da zan shiga a cikin gari jifa ake, amma yanzu so ake a ganni ma unguwar. Ka gani? So ake a ganni ma unguwar. Da an ce ka shigo unguwar mutane sai ta leƙowa ana ta so a ganka, kuma da jifan ma ake a unguwar. Wasu abokan ma da ba sa so a ce su abokanmu ne, in suka gaya mutane abokan ce kai tafi can, kai za ka ce abokin ma tafi can. Sai ce to bari in kira shi ku gani ma, wallahi tallahi abokina ne, tare muka yi kaza kaza, bari in kira shi ku gani. Halo, ha wata malam, ah wane ka ji ba, na gaya maka abokina ne. Wanda kuma suka san abin da iyayenmu suka yi kuma a nan da wahalar da suka sha, kuma suke ganin tamu kaɗanci. Ne mamaki da fagen nan suka zo ana ta nema na za a ba da award, na ɗauka ni za a ba award ɗin. Sai aka ce mahaifina Malam Ibrahim mai tafsiri za a bawa. Nace ashe akwai a fage yanzu wanda ya san Malam Ibrahim mai tafsiri? Waye san shi a nan? Waye? To Malam Ramadan. Nan. Kai ma ka san shi? To ga mutum biyu. Gidan zakara mai neman suna ko? A nan gidan mai zakara mai neman suna yake tafsiri. Duk ranar Alhamis da ranar Litinin. Sama da shekaru 50 da suka wuce. Ko kusa da haka. To sai na ji an ce ai kyautar ba tawa ba ce, ta Malam Ibrahim mai tafsiri ce. Ashe da suka tashi zaɓo malaman da za su sa, sun sa Malam Ja'far, sun sa waye, sai suka kuma duba malamai na da can waɗanda za a ba, sai aka ce to an ba Malam Ibrahim mai tafsiri. Na ce a yanzu a fage akwai wanda akwai lokacin da na yi wata huɗu ba a nan na sako da kan bari su mun zo nan za mu shiga, sai wani tsoho ya tare ya ce wai kai me alaƙa ku da Malam Ibrahim mai tafsiri? Ji nake kamar irin maganganunku, sai dai kai yaro yaro ne shi kuma tsoho ne, amma maganganunku kusan iri ɗaya suke tafiya a layi. Na ce to ai mahaifina ne. Yace to ai waɗannan suka fara koya mana sunna a fagen nan, tun ma ba a yi izala ba a yi ma, tun ma can aru arin shekaru. To ni ba ma san lokacin ba ne ba, na ban san lokacin. Ina ɗan kamar ɗan ƙanƙani, sai dai mu ji an ce an zo an tafi da su an ɗaure su. Yau a zo a ce an tafi da su an ɗaure su. Kullum sai a ce mana an ɗaure su. Kwana biyu sai a ce mana an sako su, sai a ce an ɗaure su. Akwai lokacin da akwai wani gidan rediyo an sa sunan wani a gidan rediyon nan, me sunansa? Bello Ɗandago. To wannan cikin malaman wani ya gaya mun, ƙala rawi ne yake gaya mun wannan ni da shi. Yake ce mu akwai lokacin da aka kama mu har da babanka shine ja gaba.
Aka tafi da mu gidan sarki cewa ba mu da lasin ɗin wa'azi. Ya ce Bello ɗan Dagon na Allah saka da alheri, shine kamar sakataren gidan sarki lokaci. Sai aka zo aka ce suna wa'azi ba su da lasin, wa ya ce ku yi wa'azi ba ku da takardar wa'azi? Shi malam ya ce to me ya faru? To yanzu lasin ɗin za a ba mu ko me? Tunda ba mu da shi ai sai a ba mu. Sai aka ce to ai ba za a ba ku ba sai an gwada ku. Sai ce to suwa za su gwada mu? Sai aka nuna waɗannan malaman, sai ce a'a, waɗannan ba mu yadda su gwada mu ba, ranka ya daɗe. Ce saboda me? Ce saboda su ne abokan rigima, ba za su taɓa yadda mu ci ba. Sannan ranka ya daɗe, su ma ba su da shi, su waye gwada su ya ba su? Ya ce in za a yi mana adalci to da mu da su za a gwada, a ɗebo wanda bai san mu ba, bai san su ba, a je Bagadaza. Ya ce a je Masar a ɗebo malamai Larabawa wanda ba su san mu ba, ba su san su ba, ka haɗa muka cakuɗa, ranka da ka ce a gwada min waɗannan malaman. Waɗancan baƙin da ba su san ba, su san su ba, in sun ce mun faɗi, domin san faɗuwa ce ta gaskiya, sai mu daina wa'azi. In su suka faɗi sai su daina wa'azi, mu ci gaba da yi. Sai Bello ɗan ce yes, su da batura lokacin tura ce yes, it's good idea. Ce wannan shine daidai, shine adalci. Ya ce wa sarki in dai adalci za a yi, ce wannan malam ya kama magana ta adalci. Waɗannan su suka kawo ƙararsu, kuma su ne abokan rigimarsu, ko su suke da saɓani da su, kuma a ce su za su yi musu interview. Yace ko bature bai da wannan ba. Saboda haka maƙiyinka ba zai hukunta ka ba. Wannan sharar da ya bayar ka ni ma na goyi bayanta. A nemo malamai Larabawa, ka haɗa su, ka cakuɗa su, ka ce ga malamai na, ku tantance mun wanda zai iya tafsiri da wanda ba zai iya. Sai aka rubuta aka ce to sai za a neme su. Har yau ba a kira su. Subhanakallahumma wa bihamdika.